Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabi wa sallam wa ba'd. To kamar inda kullum nake faɗa, ba a biyan haƙƙin manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin shi haƙƙin annabi ya fi ƙarfin ka biya shi.
Gaske yau.
Shi yasa godiya muke ga Allah. Wannan kasin na awa 500 da ake yi ba dan komai ba, dan masoya manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa muke wa Allah godiya. Allah bai mana wata kyauta ba, bai mana albarka ba, bai ba mu daraja ba, bai ‘yanta mu, bai ba mu aminci ba, sai da ya ɗauko annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ba mu muka zama mu ne al'ummarsa, shine annabinmu.
Gaske.
To kaga dole mai godiya.
Wallahi yau.
Wa amma bi ni'mat rabbika fadis.
Hadis.
Ya annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Haka Allah ya ce masa. Babu laifi ka gode ni'imar da ni Allahu ne maka.
Gaskiya ne.
Ya je inda ba a zuwa.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Ya ga abin da ba a gani.
Allahu akbar.
Kaga ga yaya.
Manzon Allah.
Allah ya ce to gode wannan ni'ima kuma ka faɗa, mai jin daɗi ya ji daɗi, mai hasada kan kama shi.
Kowai.
To kaji yanda annabi ya Allah ya gaya manzan Allah, kaga magana ta ƙare. To yasa mu ma al'umma annabi ya ce an tuhaddisu bi ni'matillah shukuran wa tarkuwa kufuran. Ku gode wa ni'imar da Allah ya muku. Wannan godiyar an gane ita ce godiya ga Allah. Barinta kuma bijirewa ni'imar Allah ne. Allah ya mana ni'ima ya ba mu annabi mai tsada. Na taɓa gaya muku Annabi Musa fa kalli girmansa. Wa kallama Allah Musa.
Ta kalima.
Haka Allah ya ce a Ƙur'ani. Amma sa ya ce ya Rabbi, da ya je munajati da Allah ya ga darajar al'umma annabi ba iyaka. Sai ce ya Rabbi, ai mun afuwa. A ƙwace annabtar da manzanci. Ka banni a gaban wannan annabi in zauna gabansa kawai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Allah ya ce ya ƙyale shi da al'ummarsa, kai ma ka je da al'ummarka. To ba za mu gode wa Allah ba?
Wallahi dole mu gode.
Annabi mai tsada ike neman a bar shi a farar hula. Idaya irin mu ala gafarta malam.
Gaskiya ne.
Ba za mu gode wa Allah da wannan fa ni'ima ce ba karama ba.
Wallahi.
Allah ya mana. Allah ka sa mu dace.
Amin.
To gashi yau za a tashi kan shugaban matan duniya,
Salatu wassalam.
shugaban matan lahira, alaiha salam.
Amin.
An gane, radiyallahu anha. Ita ce asida Fadima yar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato duk wani wali tun da kan aqdabu, auliya'u, nujaba'u, nuqaba'u, amdu sayyahuna fil arli, an gane, har izuwa kan agawasu, gaufi ɗaya ake a duniya, in ya zo ita har abada ba wani.
Ha. Allahu akbar.
Duk wani kaji ya ce shine kawai da ya faɗa ne dan neman albarka, amma shi wancan an gama. To duk masu wannan matsayin su wali da kaji ana faɗar su, in dai kai ba annabi ba ne, tun daga zamanin annabi Muhammadu har zuwa yau har gobe ba a samu wani kaman Fadima ba 'yar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk wanda ka ji an faɗe shi, in dai ba jikanta ba ne, to hadiminta ne. Duk matsayin malami, duk matsayin gwarzantakarsa, ai bai kai gausi ba, bai kai kuma a ƙaɗabu ba.
Gaskiya ne.
A ƙaɗabu shine wanda yake waliyai shari'a, ka san ko ya tumbatsa. To duk wa'annan kaf da aka tace sai aka gano a Shak Ahmad Tijjani Abul Abbas ibn Muhammad ibn Mukhtar da Asedi Abdulkadiri ibn Musan Joni ko ibn Musan Junki, ɗan gidan Sayyida Ummul Khairi, shi Ahmad Tijjani ɗan gidan Sayyida Aishatu. Wayannan sai a gano wannan ɗan Hassan ne, wannan ɗan Husaini ne.
Allahu akbar.
Sidi Abdulkadir ɗan wajen Husaini ne, shi Ahmad Tijjani ɗan wajen Hassan ne. Da Hassan da Husaini uwa ɗaya sai da Fadima, uba ɗaya Aliyu ɗan Abu Talib.
Gaskiya ne.
Shi yasa wayannan tare suke. In ka so wancan baka son wannan, shirme kai, wancan ɗin baya son ka.
Gaskiya ne.
Shi yasa mu ne a gun sai a raba a ce wancan wancan wani, a'a, ai du ɗaya suke. An gane, wayannan ba a buƙatar a raba su ko da ƙwayar zarra.
In ka so Sidi Abdulkadiri ka ki Shehu Ahmad Tijjani, Shehu Ahmad Sidi Abdulkadir baya son ka.
Na'am.
In ka so Sidi Abdulkadir ka ki Shehu Tijjani, ka ki ka so Shehu Tijjani ka ki Sidi Abdulkadir, Shehu Tijjani baya son ka.
Gaskiya ne.
To me zai ci da kai?
Gaskiya ne.
An gane ai. To sai da Fadima Allah ya mata baiwa tun daga kan Hawwa'u.
Na'am.
Kaga Hawwa ita ce farkon mace a duniya?
Na'am.
To har izuwa ƙarshen mace da za a haifa a nan gaba. Babar annabi ce, ‘yar annabi ce, an gane ƙanwa annabi ce, ‘yar annabi ce, duk girmanta ba ta kai Fadima ‘yar manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ba da an cewa ce ce ke, ke ce ni ce wance ‘yar wani, sai ya ce to wannan ‘yar manzan Allah ce.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ke waye mahaifinki? Da an ce annabi Muhammad an gama magana, shikenan magana ta rufe. An gane? Shi sa to ita sai da Fadima annabi ya faɗi darajojinta.
Na'am.
Allah ya faɗi darajojinta.
Na'am.
Mala'iku sun faɗi darajojinta. Annabawa sun faɗi darajojinta. Akwai na duniya, akwai na lahira. Akwai na sama, akwai na siraɗi, akwai na cikin aljanna. Shi sa ita wannan ‘yar mai tsada, ‘yar mai tsada daga mai tsada. Fadimatu Zahra'u kenan. Shi sa dole ka so ta, ka ƙaunace ta kuma ka sallama mata.
Gaskiya ne.
Kar ka sake kan wani abu, ka ki Fadima da ƙwaya zarra. To da ka in fa ta fushi Allah fushi yake.
La ilaha illallah.
In ta yarda Allah yarda ike yi.
Gaskiya ne.
Wannan suke da wannan mazaya da daraja za a kamo su?
Na'am.
Kaga ba za a kamo su ba ai, an gane ai.
Na'am.
Ba a kamo irin wa'annan. Wacce dai aka ce in ta fushi Allah zai fushi.
La ilaha.
In ta yarda Allah zai yarda. Ai kaga magana ta ƙare.
Na'am.
Yi za to wajibi ne ƴan uwa, an ce za a yi tarihi na Fadima ‘yar manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma ita ba a wasa da ita.
Na'am.
Annabi ya faɗi darajojinta, ya faɗi albarka irin wacce Allah ya bata. A mu ɗauka a Maka, annabi yana ɗan shekara 35 da rayuwa ta duniya a shari'a. An gane? Ya fi ‘ya'yansa akwai Alƙasim, shi ne babban ɗan annabi a maza, sai Abdullahi, sai Ibrahim, shi ko dama ɗan Madina ne.
Na'am. Na'am.
Alƙasim shekararsa 2 ina gudu gab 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 ya wafati.
Allahu akbar.
An gane? Abdullahi shekararsa 2 da rabi gab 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 ya wafati. An gane?
Na'am.
Kaga yansa guda biyu sun wafati, maza kenan. Abin da yasa suke wafati, Allah yana ɗauke su da wuri, ba la nabiyu ba adan nabiyu.
Na'am.
Babu annabi bayan manzon Allah.
Gaskiya ne.
An gane? To akwai Aseda Ruqayya, akwai Zainab, akwai Umma. Wa'annan duk sun yi aure, sun yi hijira ma, sun haifi 'ya'ya, amma a gaban annabi 'ya'yan suka mutu gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Su ma iyayen suka mutu gaba ɗaya. Shi sa annabi bai bar 'ya ɗaya a duniya ba, ko jika guda ɗaya, sai na Fadima 'yar manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Shi sa ka ji ita ake faɗa da jikokinta. Kada wani ci a ya ba faɗa wa'ancan.
Allahu akbar.
To su sun yi wafati a gaban annabi.
Sallallahu.
Iyayen sun wafati, ƴaƴan sun yi wafati. Ita kuma tana nan, ita ya bari da ƴaƴanta, ai kaga dole ita za a faɗa.
Dole a faɗe ta.
To ka ji dalili.
Na'am.
To a sai da Fadimatu Zahra'u alaiha salam, kamar inda na faɗa.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala ya ba ta girma da daraja da ƙima. Ba nan komai ake faɗa ba dan a samu albarka ahal baiti. In ka ji an ce ahal baiti cikakkiya, Fadimatu Zahra'u.
Sallallahu.
Sai ‘ya'yanta, sai ake kara ala Aqilu, ala Aliyu, ali Ja'faru, ala Abbas.
Na'am. Na'am.
To waɗannan ana saka su ne musamman ‘ya'yan mutum biyu ne.
Na'am.
Aqilu, Aliyu, Jafar ‘ya'yan Abu Ɗalib ne.
Na'am.
An gane, yayyan Sayyidi Ali ne.
Na'am.
To sannan kuma ala Abbas da Abbas shi kuma da mahaifin manzan Allah babansu ɗaya.
Na'am.
To irin su Abdullahi, su Falalu ɗan Abbas da sauransu, kaga dole za a sa su Ahlul Baiti.
Na'am.
Gaskiya ne.
Kuma dama shi wannan Abdullahi ɗan Abbas, annabi ya yi masa tamfi.
Na'am. La ilaha illallah.
An yi wa annabi ƙaho, sai aka tara ƙahon a wani kuttu.
Na'am.
Sai ce kai Abdullahi ɗan Abbas, ya ce ya Rasulallah, ce da Allah a je daji a yi rami a zuba wannan abun ne, ice to.
Sallallahu alaihi. Allahu akbar.
Ya ɗauki wannan kuttu ya tafi daji. Sai ga wani rami, ya haka zai watsa sai fau ramin sai ya buɗe.
La ilaha.
Sai wani tiriri ke fitowa. Sai ya ce a ƙasa so yake ki sha? To ai na fi ki so.
Gaskiya ne.
Allahu akbar.
An gane, sai ya shanye.
Ya ji wallahi bai taɓa shan abu a duniya mai daɗi irin jinin Annabi Muhammad ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da ya kwana 7 duk abin da zai ci sai ji wannan abin yake tsotsa. Da ya zo annabi ce ai na ka binne? Ya ce ana
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
a ciki na.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ce ka shanye? Ice na shanye. Ice wuta ta duniya ba za ta ci ka ba, ba za ka yi talauci a duniya ba,
Allahu akbar. La ilaha illallah.
Allahu akbar.
ba za ka yi zazzaɓi a duniya ba, ba za ka yi ciwon kai a duniya ba.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah. Sallallahu alaihi
Abdullahi dan Abbas in ka gaba da lafiya idan ka zai warke take a nan.
La ilaha illallah.
Ya sha magani jinin Annabi Muhammad.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce a gaida kai. Ka ce ma wutan nan duniya, to ta lahira ma Allah ce ba ta cira masa ba.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Don me ya sha maganin wuta Allah wacce take jahannama ba ita bace? To ya sha maganin jahannama.
La ilaha illallah.
Jinin Annabi Muhammad.
Sallallahu.
Allah ya rantse da zatinsa wannan jinin ya shiga jikinsa Allah ba zai kona mai wannan jinin ba.
La ilaha illallah.
Yaya? Ka so annabi ma ba kona ka bare kuma ka sha jinin.
La ilaha.
Ai kaga magana ta kare. To ana cusa shi a cikin shi a Madina yakan ɗauko wuta haka ya busa ta garaushi a hannunsa. A zuwa ga annabi ce to Allah ya ce ta can ma ba za ta ci ba
La ilaha illallah.
ta can ma ba za ta ci ba ta nan ya sa maganin wutas. To yasa yan washi annabi wani irin abu ne wannan in Allah ya baka shi ka samu nasara. Kullum abin da muke ta faɗa kenan muna ta jaddadawa an gane fa zakir ne fa inna zikira tanfa'ul mu'minina.
An
Tunatarwa sai ta sa daɗa ƙara riƙe annabi.
Gaskiya ne.
Ba ka Allah ce ba a tunatar tunatarwa sai ta amfanar da mumini. To masoyin annabi in ana faɗa annabi sai ya ƙara san annabi.
La ilaha illallah.
Haka ne ko? To wannan ta sa a ƙarshen mu'amala a sai da Fatimatu Zara'u kamar inda aka sani. Sai da Khadija ta gama haihuwa gaba ɗaya. Abu Jahal da Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Halfin an gane da Uqubatu ibn Abi Mu'aydin suka zo suka taru suka ce ai gashi nan ya ce Allah nasa ne yake kashe mai 'ya'ya. Suka ce ku zo mu je gunsa. Abu Jahal ije ƙofar gidan da ya sallama ya ce anta abtara subhanallahi. Wai ce da kai abtari ne ba za ka babbaya ba har abada tunda Allah ya kashe ma 'ya'yanka. To kaji yau izo ya faɗa kan ya je gida sai ga Jibril ya zo. Allah ce a gaya ma inna a'tayna kal kautsar fasalli li rabbika inna shani'aka huwal abtar.
Wannan haram. Wala akbar. Allahu akbar.
Allah itare manzon Allah dan da ka taba annabi to Allah ne turo da aya daga wajensa a tare masa.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Allah ce inna a'tayna kal kautsara mu mun baka wata arziki wata ƴa ce za mu baka tafi mazaje.
Na.
La ilaha illallah.
Duk wani namiji na duniya ta keta shi ta shige sai dai ya samu albarkata.
Kowai.
In bai samu albarkata ba to bai samu albarkarka ba.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
In ya same ta ya same ka, in ya same ka ya samu Allah yaya.
La ilaha illallah.
Ka san ko Fatima ai an gama.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
To ka ji dalili.
Gaskiya ne.
Fasalli li rabbika, kai sallah ga Ubangijinka.
Allahu akbar.
Wanhar ka soke taguwarka. Wasu malaman ma masu bin tashabiha suka ce wannan har ka soke hannunka haka. Nahar suka kenan. To amma abin da gaskiya malaman tafsiri suka tafi wannan har ka soke taguwarka.
Na'am.
Shi na ga tafsirika da yawa ka san majority ake ɗauka.
Na'am.
In mutum 50 suka faɗa abu, mutum 10 suka faɗa to ba 50 can.
Gaskiya ne.
Wa'ancan 50 ɗin ka bi suka kabi 10 nan. To ai sun fi yawa. An gane? To Jibrilu wace irin ya ce? Ice wata ya ce Allah ya baka sirrin ka ce kuma ita kai sirrinta ne.
La ilaha illallah. Na'am.
Na'am.
Allah ya ma wata irin kyauta bai taɓa ƙirƙiran mace irin ta ba kamar inda bai taɓa ƙirƙiran namiji irin ka ba.
Allahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa sai ya haɗa ku, i baka ita, ka sanar da ita ta sanar da kai.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ita kaɗai za ka bari a duniya a ta jin labarinta a ce kana da ‘ya'ya kana da jikoki to ita ce.
Allahu akbar.
La ilaha
Inda ba don ita ba to sai a ce wa'yancan dai sun ƙare, ita ko Allah zai baka ita, ta baza ma jikoki kuma ai ta faɗa ta tashin alƙiyama.
La ilaha illallah.
Ka ko ba gashi ana faɗa ba ko ba faɗa?
Gaskiya ne.
Yasa to waɗanda suke wasu maganganu na ji su da yawa wasu ka san fa ƙwaƙwalwarsu ba ta tafiya. Shi yasa muke wasu uzuri ko ba haka ba? Ita faɗi ma in ka ce ka ƙita da ƙwayar zarra na rantsi da Allah Allah kun ɓata da shi.
Gaskiya ne.
Shi yasa mutum ya tsaya ya nutsu i kiyaye darajarta. A sai da Khadijatul Kubra annabi ya zo ya bata labari ice Khadija kuma ta daina al'ada. Ita Khadija ta daina haihuwa ba magana haihuwa ma a tare da ita. An gane? To sai take cewa Ya aka yi? Sai ya ce ai za mu haifi wata ya mai girma, mai daraja, mai albarka.
La ilaha Alaihi salatu.
Allah da kansa ita na ta danni.
Allahu akbar.
Sai ta ce haka ne, to na daina al'ada. Ce to Allah ne ai, da al'ada da rashin al'ada a gun Allah duk ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Ya ce zai ba da ita gare ni kuma ke za ki haife ta kuma a Maka. Ta ce to ina zira ido. To tana zira ido ita sai da Khadija. Kuma wani mutum da yake cewa sai ko da yake zan zo gun yake cewa sai da Khadija ba taɓa sallah ba.
Na shi.
To billahi allazi la ilaha illa huwa, a sallah daga annabi Muhammad sai ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni na ga wajen ratatama mutane su daina irin wannan matsalas. Matar annabi da ya ɗauko, ko da yake zan zo gun ai.
La ilaha illallah.
Na shi.
Ba daɗi.
Saka.
To wannan mai daraja mai girma sai da Khadija fa ta riƙe annabi sosai, Allah gafarta malam.
La ilaha
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi alazim har ya koma Madina za a magana sai ce Khadija Allah baka ban irin ta ba kuma na san ba za ka ban ba, a gaban su Aisha.
Allahu
Haka yake faɗa. Duk malaman nan sun sani da suke korafi akan nata. Wallahi alazim haka manzon Allah yake cewa. Yace Allah ka bani mace Khadija, na san ba za ka ban irin ta ba har abada.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Sai ya sa ai walima, sai ya ce ya tara mata, sai ya ce wannan dan Khadija akai. Ƙawayenta sai ya gayyato su fa. Yace ku tuna da Khadija, shi yasa ne kiran ku wannan walima dan ita akai.
Allahu akbar.
To yanzu wannan kai wata magana akan ta a duniya, wallahi azim kaji Allah kenan da Allah ya ce yana gaida annabi sai ya ce yana da gaida Khadija.
Allahu akbar.
Akwai sadda ma gaisuwa ita aka kawa. Jibril ce Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka, amma ka ce na gaida Khadija so uku.
La ilaha illallah.
Allahu
Ya gaida ita, ya gaida ita, ya kuma gaida ita.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ce Jibril ne fa ce kai kuma sau ɗaya Allah ya ce.
La ilaha.
Sallallahu alaihi wasallam.
To ka gani, saboda Allah shi isa wani karatun dole sai an tsallaka kansa ne.
Allah ya saka.
Saboda masu maganganu akan irin wannan ba ku da ilimi akan irin wannan abun, ku rinka kama bakin ku.
Wallahi. Gaskiya ne.
Kamewar ba za ta sa kai tsiraici ba. Amma mun in ka faɗa muka ji abun kuma gashi mun duba mun karanta mun gani kace ba wannan, sai mu ce ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
An gani saboda me? Saboda kai ta ɗauro ka je ka gama kwakwale kwakwalenka inda gun yake ba baka taɓa shi ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To kaji za mu zo kan Khadija, za ka ji matsayinta a ran alƙiyama ma.
Allah ƙara lafiya.
Ka ji wace ce Khadija, matar Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
ta fari wacce Allah ya yi mata jinjina, sai da Allah ya jinjina mata da gidanta. Kuma duk ɗan da Annabi ya faɗanta ne fa.
Allahu akbar.
Mun gode lana.
Allahu akbar.
Kaga magana ta ƙare.
Hatsari.
To Annabi ya gaya mata ce tana jira. Annabi alaihi salatu wassalam a wata na Rajab, ba shi aka yi ciki da shi ba?
Na'am.
To a watan Rajab, an gane, a cikinsa da daddare kuma daren Juma'a again.
Eh.
La ilaha illallah.
A wata aka haifi Fadima?
Wata shida.
A wata wata ne?
Wata shida.
Ka ga yin Hausa?
Ƙara lafiya.
Ka ce watan Rajab.
Wata Rajab shida.
Kake shakka faɗa gashi na baka ma amsa.
Ƙara lafiya.
Eh, an gane, a watan Rajab kuma ran Juma'a
Na.
Allah.
annabi ya fito, sai ga Jibril ya zama hatifi. Ya nabi rahmati, ya nabi taubati, ya nabi malahimi, ya nabi izzati.
Sallallahu
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ce ka je bayan dutsen Safa da Marwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ije bayan dutsen Safa Marwa ikewaya shi, sai ya gangaro Marwa, sai ya ga wani ruwa gare gare
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasul.
yana kyalle. Annabi da ya leƙa sai ya ga fuskarsa a ruwan, sai ya ga shi kuma ruwan iga fuskarsa a jikin annabi Muhammad.
Ah. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ƙara lafiya.
Haske da haske an haɗu, shi ya haska shi ma ya haska shi.
Eh.
Sai ji a gefen ruwa ce ɗebi ka sha kai matarka Khadija.
La ilaha illallah.
Ya ɗebi ruwan haka annabi
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
sai ya sha, ya kuma sha, ya sake sha,
Ya Rasulullah.
Ah.
so uku kenan.
Allahu akbar.
Bai taɓa shan ruwa kurɓace kwat ba, bai taɓa yi ba a rayuwarsa.
La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Shi in zai sha ruwa masahu aka ce masahu, yana shafarsa kuma ina tafiya yanda ruwan yake so.
Allah.
Ya Rasulullah.
Allahu akbar.
Ago da ka cika baki ka ji kwat.
Allah ƙara lafiya. Sallallahu alaihi
To ai abin da yasa shi makogaransa daban ne, daban Allah ya kera ma irin nasa.
La ilaha illallah.
An gane ai. Ya ɗebo haka ito gun sai da Khadija. Da ya to, an gane, sai ga Abu Talib.
wasallam.
Radiyallahu anhu.
Abu Talib da ya to sai annabi Abu Ɗalib ce masa daga ina kake ne?
Eh.
Ce bayan dutsen Safa na je aka ce in ɗebi ruwan nan kawai Khadija.
Ya Rasulullah.
Sai haka da ruwan a hannu ɗaya.
La ilaha illallah.
Sai ga ƙwaya ɗaya bai zube ba.
La ilaha illallah.
Abu Ɗalib ce kuma ruwa ne? Ce gashi. To shi annabi haka yake ai. Da ya ga dama ruwan izuba sai ya zuba. To bai ga damar ruwan izuba ba. Da ya je ice Khadija, ina Khadija? Ta ce gani. Ice fito. Ga wani ruwa daga Allah.
Sallallahu.
Na sha. Ya ce ke ma ki sha. To zubo mu ana ce sha a haka. Haka ya mata.
Manzon Allah.
Dan kai ma
Sallallahu alaihi
in kai aure ka rinka lallashin matarka. An gane ai ba faɗa tsakani. Sai lallashi da barkwanci.
Na'am.
Ya mata haka ice tsotsa uku ne, ke ma ki tsotsa uku. Ta kurɓa a hannunsa, ta kuma tsotsa, ta sake tsotsa har sau uku. Sai haka da hannunsa. Kawai sai ta gaba ruwan ko bai zuba ba.
Manzon Allah.
To kai badda annabuwa yake wannan.
Babu wallahi.
To a sai da Khadija ta sha wannan ruwa. Da ta sha annabi ya sha sai ya fita. Yana fita sai ga Jibril dai. Allah ya ce ya nabi rahmatu a wannan rana a wannan dare na yau wannan abin da Allah ya ce ya baka to zai fita daga jikinka ya koma kan matarka. Za ta haifi yarinya jagoran mazaje ce.
Sayyida.
Kuma kaf matar da take aljanna Allah ce a gaya ma bata kai Fadima ba.
Nana.
Wata ruwa ya ce Jibrilu an mata suna ce a al'arshi dai an rubuta Fadimatu Zahra'u.
Na'am. Ke Allah.
Ita sunan Allah ne isa mata ba annabi ne isa mata ba.
Allah.
Ka san ko wanda kaga Allah ya kiransa ya raɗa masa suna shi Allah da kansa.
Allahu
Ka san wannan wani ne a gun Allah.
Gaskiya ne.
Ya ce na gode Jibril da wannan bishara, na gode Jibril da wannan bishara. Jibrilu da ita fi sama ije Sidratul Muntaha, mala'iku suka taru suna shafa, sai ya ce me yasa kuke shafata?
Na'am.
Suka ce Allah ya ce annabi ya gode maka so biyu, Allah ya ce ya zubo ma rahama mu zo mu taɓa ta.
La ilaha illallah.
Godiyar bakin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina annabi malam baka same shi ba baka yi asara ba.
Ya Rasulullah.
Sa kullum muke gaya mutane mala'iku suna neman albarkarsa wannan ba sa sabo la ya'suna Allah
Ma'amarahum.
wa yaf'aluna haka Allah ya ce.
Ma yu'marun. Allah ƙara maka
Ƙara lafiya.
To ka gani wanda ba sa saban Allah kawai suna bin umarni ne ta kai kuma mala'iku annabi ya ce na gode na gode so biyu, Allah ya turo mala'iku je ku shafe shi.
Allahu akbar.
Annabi na ya buɗe baki ya ma godiya, wannan godiyar mun zuba man rahama akan ta.
Sai manzon
To yaya? Kaga magana ta ƙare. Annabi alaihi salatu wassalam izo igayawa a sai da Khadija.
Na'am.
Ta ce to wannan abu ya daɗi. Allah subhanahu wataala sai turo Jibril da turaren ambar da almiski. Aka zo ɗakin Khadija aka fesa shi aka fesa shi. Maka sai ta ɗauki wannan ƙanshin gaba ɗaya. Abu Ɗalib yana gida sai ya to gidan annabi. Ya zo daidai ƙofar gidan sai ya tadda wasu mutane guda biyu nan ɗaya nan ɗaya. Sai suka ce ina za ka ne a sura Adami?
Na'am.
Sai ce zan je gun ma'aiki. Sai suka ce to gaskiya yana uzuri, ka yi haƙuri ka koma. Sai ce ai ɗana ne.
Na'am.
Sai ɗaya ce mu za ka gaya ɗanka ne?
Ha.
Ai mun san ɗan naka ne, amma dai ba dama ka shiga yau.
Na'am.
Sai ce to ai akwai abin da ya kani. Ɗaya daga ciki sai ya kama kafaɗa Abu Ɗalib haka. Sai ya ajiye shi a tsakiyar gidansa.
La ilaha illallah.
Kaga ba dama gani.
Ƙara lafiya.
Sai ya gan shi a tsakiyar gida. Sai Fadima binta Asad.
Na'am.
Ita ce baba Sayyidi Aliyu.
Allahu akbar.
Ka gane? To sannan ba ya ba Aliyu ba.
Amin.
An gane? Sai ta ce masa an gane? Sai ta ce a an haifi Sayyidi Ali da shekara biyu. Shekara biyu bai Fadimatu Zahra'u.
Na'am.
An gane? Ai dan na taɓa gaya muku. Ko na ce da Sayyidi Ali da Sayyida Fadima suna ɗaki ɗaya. Suna muhawara. Tana cewa da Aliyu, tana cewa kai wannan yaron yaushe ka girme ni? Ka ji yaro.
Ƙara lafiya.
An ji Fadimatu Zahra'u. Ike cewa ai ke ce yarinya na girme ki, to ai za a tambayi baban, to a tambayi baban annabi kenan. Sai ga Abbas. Sai ce me kuke tattaunawa ne akai? Sai suka ce a Fadima ta ce wannan yaron ne Ali girme ni. Ita wannan yarinya ce Fadima ta girme ni. Sai ce to ku tsaya.
Ƙara lafiya.
Kai Aliyu Ana ginin Ka'aba aka haife ka. Ke ko Fadima bayan ginin Ka'aba da shekara 2 aka haife ki, ku tattauna to.
Shi ke.
Ai ya ba da amsa, sai mu ta ƙyale su a haka. An gane ai. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala. A wannan dare Allah ya turo Jibrilu alayhi salatu wassalam da Mika'ilu, shine suka tsaya nan ɗaya nan ɗaya a ƙofar gidan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayi da kuyangi da yaran gida da waɗanda suka musulunta ba su isa su shigo wannan wajen ba, kuma tun farkon dare aka yi wannan. An gane ai. Wato farkon dare aka yi wannan karatu. To shi sa gidan sai ya samu tsari, ya samu nutsuwa, ba shiga ba fita. Saboda me? Za a haifi jagorar matan duniya.
Ske.
An gane? Shi sa aka ce mata sayyidin nisa'il alamina.
Na'am.
Sayyada.
An gane? Idan an ce alamina, duk halitta Allah kaf sunanta alamina.
Na'am.
Waye ba alamina ba?
Babu wallahi.
Annaba alamina ne.
Na'am.
Gaske.
Manzanni alamina ne.
Gaske.
Mala'ikun alamina ne. Manzannin mala'ikun alamina ne.
Gaske.
Mu tarkacen alamina ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Wannan abu alamina ce.
Allah ya saka da alheri.
Ƙara lafiya.
Misali dai na yi, komai ka gani a idanka sunansa alam, tarkacen kayan Allah.
Na'am.
La ilaha.
Waye ba bawan Allah ba?
Babu.
Da mai imani da mara imani duk bayin Allah ne.
Allah.
Fahimta ce ta zo daban. Wannan Allah ya zaɓe ka, wancan Allah ya aje ka guda.
Allah. Allah ya saka da
Sai gode wa Allah ko?
Alhamdulillah.
Yadda Allah ya zaɓe ka ya ce kai nawa ne, to ce na Allah ni ma naka ne.
Na'am.
Ka samu nasara. Ai duk wanne ya tsinci kansa a musulmi i gode wa Allah.
Gaskiya ne.
Wani na ce yana kokowa da gunki fa ya yarda shi ya halicce shi. Kai kuma ka yarda da Allahunka, kuma an baka tauhidi kuma ka karɓe shi.
Mun gode.
Ka zo gaban ka ba komai, kai sallah, ka gaida Allah, ka ji daɗi, kai sallama, har an kai kuskure ma ka gyara. Akwai abin da yafi wannan?
Babu.
An ta Abdullah ka annaka fa in lam takun tarahu fa innahu.
Tarau. Yaraka.
Haka annabi dama ya faɗa ai shine tauhidin da aka sa mana ai. Da ka zo gaban Allah zaka bauta maka ce to gashi.
Shinji.
Kana cewa Allahu akbar sai ka ga Allah.
La ilaha illallah.
In baka ganin sa shi yana ganin ka. To ku tafi a haka.
Allah.
An gane ai.
Na'am.
Mun gode.
To saboda haka a wannan dare annabi alaihi salatu wassalam sai ga tufafi na dibaji ya to war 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 jub ya sauka a ɗakin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Ya ninka kansa gida uku sai ya shimfiɗa kan gadon annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Sai ga tufafin alharini war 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 jub sai kewaye iya ɗakin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Inda mala'iku ma an sa musu hijabi su ma ba za su gani ba. Ka san dai mala'ika yanzu in yi haka sai gano maka.
La ilaha illallah.
To an sa hijabin da Allah ya baya ce ko shi mala'ikan ba zai iya ganowa ba.
Na'am.
Kaga magana ta kare.
Na'am.
Annabi sai a wannan dare manzo Allah sai haɗa wuya da sai da Khadija. Ai da safiya ta yi sai aka ji Ka'aba tana ƙara.
La ilaha
La ilaha illallah.
Abu Ɗalib ɗaya mutane ana zuwa sai aka duk gumakan nan kaf sun zube ƙasa.
La ilaha illallah.
Kaga abin da ya faru a haihuwan mahaifinta ya faru a haihuwarta.
Na'am.
Sayyida.
A cikinta ma kai.
Alaihi salatu wassalam.
To wannan ta sa sai da Khadija sai ta samu ciki da sai da Fadimatu Zahra'u.
Mun gode. Alaihi salatu wassalam.
To wannan ta sa sai da Khadija ta girma kamar da na faɗa. Amma sai Allah ya ɗauki ƙuruciyarta.
Na'am.
Ai girman nata aka ba ta ƙuruciya sabuwa dal.
Allah.
Annabi ya kalli sai ya ce Khadija kin ga da kike canja?
La ilaha
Sai ta ce ai wannan cikin ne. Ce ai na sani cikin ne haska kaki.
La ilaha illallah.
Na wannan yadda zaki haifa.
Mm.
Khadija wannan yadda Allah ya ba mu ya ce shugaban matan duniya ce fa.
Allahu akbar.
Yanda nake shugaban mazaje lafakara na duniya ita ma shugaban matan duniya ce.
Alhamdulillah.
Khadija yanda nake shugaba a ran alkiyama wannan yar shugaban alkiyama ce.
La ilaha illallah.
Yanda nake jagora a cikin aljanna wannan yarinyar jagoran matan aljanna ce.
Alaihi salatu wassalam.
Annabi bai gaya mata gwalagwalan magana ba, za a kamo ta?
Gaskiya ne. Ina.
To duk wata ƴa da kaji an faɗa dan na ji wani wata magana bana so in maimaita kalmar.
Allahu akbar.
Ka a ce ana ja da kalmar.
Na'am.
Na'am shi.
Ko ba ja muke da kalmar ba.
Na'am.
Kowa da irin matsayin da Allahu ya bashi.
Gaskiya ne.
Dan wani ji ya ce wai silin gashin kan wancan abu sai da Fadima.
La ilaha illallah.
Saboda ba shi da ƙwaƙwalwa, bai da ilimin ita Fadimatu Zahra'u.
Gaske.
Irin wa'annan na ji su a midiya har mamaki nake, har mutum waya haka ya zauna to wai littafin ya sunan littafin ne da ake karantawa.
Saboda
Ai sai a rinka cewa wannan littafin kaza ne a ciki na gani, sai mu je mu duba mu gani haka ne waye faɗi maganas
Na'am.
Kai.
yar tsokar annabi. Ai za ka ji ta a yanzu ba mu zo kanta ba.
Allah ya da nufi jagora.
An gane?
Na'am.
Kullum abin da muke so da bawan Allah ya tsaya ya nutsu, in an ce abu ya shafi annabi, gidan annabi, wallahi yanzu kai tuntuɓe, yanzu ka barar da imaninka, baka san ka barar da shi ba.
Gaskiya ne. Wallahi.
Gaskiya ne.
Ai kullum abin ko kai kanka ma, ai Allah ya ma daraja, Allah ya ma albarka daban, yau ahalinka albarka.
Gaskiya.
Duk mutumin da ya ce in nuna makocin da ka fi shi, kawo makocin ka fa, sai ya ce ai gashin kan makocin nan duk ya fi yayanka, kuma fa kawo makocin ka fi yayansa yaya. To annabi Muhammadu ya kamar sa.
Babu.
Shi sa to kullum abin da muke cewa da mutane, ku rinka kallon annabin da abin da Allahu ya bashi.
Ya Rasulallah.
Gaskiya ne.
In ka kalli wannan to mun san ka san ilimi, amma ba kalli komai ba, ba kallaci annabi ba, ka kalli wani abu, sai mu ce to magana ilimi kai baka da shi.
Gaskiya ne.
An gane?
Na.
Kaga mu dai ba ilimi da ni dama na faɗa.
Allah ya ƙara lafiya.
Eh, mu cikin cokali ne.
Lafiya.
Eh, albarka aka samu.
Mun gode.
Kuma dama duk mal ilmu illa amalu bihi wa amalu bihi taraka al ajili lil ajili.
Na. Na.
Ba wani ilimi duk tarinsa sai da aiki da shi.
Gaskiya ne.
Aiki da shi ka bar duniya dan lahira.
Gaskiya ne.
Ai akwai wanda suna da ilimin su kai bari. Fir'auna, na rantse da Allah, shekararsa 40 yana kallon alfijir.
La ilaha illallah.
Dan Allah ya yarda da shi, kuma Allah ya yarda da shi. Ana aiko Musa zama kafiri.
Subhanallah.
Ilimin ya ma amfani?
Na.
Ga dan Bul'amu dan Ba'ura an ya sai ga Lauhul Mahfuz. Ai kuna jin labarinsa.
Nan Allah. Na shi.
Dan Ba'ura ba ka jin labarin. Mai ilimi kuma abun Musa ya ilimin kimiya'u. Amma ƙarshe dan wuta ne. Bai aiki da mai iliminsa ba. Kalli Ƙaruna. Duk duniya har ta gama yayi ta ba za a same kuɗinsa ba a duniya. Mukullin da ike buɗe taskarsa ƙato 40 ne haka Allah ce. Sai an sa na ƙarfe fa da dutse aka yi mukullin, sai an zira mutum 40 a murɗa sannan a buɗe taskarsa.
La ilaha illallah.
Hallaka yi. Me amfanin kuɗin?
Babu.
To haka ilimi yake. Kuma ilimin in fa kan Musa ya zo shi yake karanta a Taura. Isan ilimin kimiyya sai fanɗare. Ƙarshe ma sai ya ce shi da Allah zai rigima.
Subhanallah.
To isa kullun shi ilimi in baka iya lallashinsa ba, baka da tawazu a kansa, to sai ka zo kai tuntuɓe kuma sai abu zo duk ilalace maka.
Gaskiya ne.
Kisa idan abu ya shafi annabi ko ahal baiti ko sabon manzan Allah ko manyan bayan Allah, ba kai zaman da su ba, ruwanka da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba sai ka fito ka ce wana ba, sai kai shiru da ba kai ka gani to ba abunka abunka. Bai fiye ma rufin asiri ba da kai zo kai magana kuma a gane ma baka da ilimi. Ai abin da yake faruwa kenan. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai da Khadija ta ce tun da ne ciki da wannan yas, ta ce wallahi ko yunwa ba ta ji. In annabi zo ce da ga abin sai ta ce ana jin yunwa. Sai ce na sani ai me wannan ba za ta bari ki ji yunwa ba.
La ilaha illallah.
Alhamdulillah.
Fadimatu Zahra
Ya salam.
Ya salatu wassalam.
wallahi kwana 3 ta yi bata ci abinci ba, bata sha ruwa ba, kuma inda take haka take a sai da Khadija.
La ilaha illallah.
Annabi zo ya ce to kin ga ki sha ko da ruwa ne. Ta ce sai dai ka ban da hannunka, amma ni a ƙoshe nake.
La ilaha.
Ya ɗebo ruwan sai ya raba shi biya haka, ila ilaha illallah.
Allah.
Muhammad.
Sai ce a zuciyarki me yake sha'awa?
Sallallahu.
Ta ce to ni na goshi ruwan da yana sha. Ice komai ki dan tuno. Ta ce ko inibi. Sai ce to ba a raba bi, sai ruwan haka.
La ilaha
Sai buɗa, sai nan ga inibi nan ga ruwa.
Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Alayhi salatu wassalam. Sai ce buɗe bakin ki, ba ta ruwan ki ba ta inibi. Ice ke rinka ci ko kaɗan ne, ni in rinka baki.
La ilaha.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan dai ki ci ɗan abincin.
Kayya.
To masu komai nasu ne.
Na'am.
Komai na
Ba abin da ba shi annabi ba abin da baya tasarrufi da hannunsa.
gaskiya ne.
Alayhi salatu wassalam.
Mun gani.
To wannan ta sa Khadija ta ce ban sami kumburi a cikina ba.
Allah.
Wani lokacin ma sai in gaba cikin. Ban taɓa tsartar da yau a cikin wannan yabba. An gane. Ta ce ko bana sha'awa komai komai sai in ji ya ishe ni. Ka san dai ka'idan mace in ta ciki in ba dan irin wa'annan ba ne, su wa'annan duniya tasu lahira tasu.
Na'am shi. Gaske.
Ke.
In mace ce za ka yi tana sha'awa, wata ma sai rama take sha'awa.
Allah ƙara lafiya.
Ba haka masu ciki suke ba?
Na'am.
Ta ce dambu nake sha'awa. Allah to duk abin da kai ba za ka yi sha'awarsa ba sai ta rakito ma shi.
Gaskiya ne.
Wata kuma an tafiya ta tafiya, na rantse da Allah kwata suke son sanawa. Me yasa ake so ka bi iyaye? Kwata fa. Wata ban ɗaki za ta shiga wannan ɗoyin shi take so kawai. An gane ai. To su wa'annan komai sun ce sun wadatu da shi. A sai da Kadiyatul Kubra ƙarshen ma'amala har wata cikin ta wata 7.
Nana. Na'am.
Matan Maka ana zuwa wajenta, idan aka zo wajenta gun annabi ake zuwa da yan ɗauko muku tarihi.
Na'am.
Idan mace tana naƙuda sai a zo gun annabi, sai a ce tofi, sai ce in kun samu Khadija ku ce ta yi tofi a ruwa ta baku.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah.
Ta.
Wata ta ce Khadija ai mana tofi, sai ce to ba ya shigo.
Sai ga manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me za a tofa? Ya ce ki tofa, kina da maganin naƙuda.
La ilaha illallah.
Sai ta ce to menene? Ya ce ya cikinki. Duk wacce kika yi mata tofi, wannan tofin ya shiga cikinta, ba za ta yi naƙuda ba, za ta haihu lafiya.
La ilaha illallah.
Fadima yar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba fa sa aka ce bismillahi ba, a'a, ba ki ce ki ja wata aya ba, a'a, kawai tofayen bakinki kina ɗauke da sirrin maganin.
La ilaha Sallallahu alaihi wasallam.
Wani sai ya rinka ganin ba haka ba ne.
Kai.
Mu ko mun gani a Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
Yanzu wannan ba riga ba ce?
Na'am.
Riga Annabi Yaquba, Annabi Yusuf ya ɗauko ce idhabu bi qamisi hadha, ku tafi da riga ta wannan, in kun je fa alquhu ala wajhi abiyat basira.
Na'am. Gaskiya ne.
Riga ce ya ce ba bismillah za ka yi ba, ba abin kawai jefa babana, rigar za ta warkar da idan.
La ilaha illallah.
Idan makaho ya makance, tana ina watsa masa fartar da basira, haka Qur'ani ce, idansa war sai ya buɗe irin gume rigas. Rigar ce ta warkar da idan annabin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai a ce ƙarya ne, to Qur'ani ne kuma.
Na shi. Ya
Shi sa wani abu sai ka ɗauko misali ka buga da shi. Dan kada mutum ya ga to waccan harkar tafi wannan harkar.
Gaskiya ne.
A to waccan ta cikin ba tafi rigar ba.
Gaskiya ne.
To wai misali ma ai.
Kamar na Kamar na
Ka gani? To kullum da na gaba ake gane.
Zurfin ruwa.
Haka aka ce, haka Bahaushe ya ce.
Na'am.
To mu kullum da Fadimatu Zahra muke auna tafiya.
Alaihi salam.
Na'am.
Muna aunawa da matsayin da annabi ya bata. To wallahi matan Maka haka, in dai mace da ciki sai a ce a to gidan annabi, da an zo gun sai da aka sai ce kawo tuk tuk ku je.
Gaskiya ne.
Shikenan maganin.
La ilaha illallah.
To ka gani Allah gafarta mala, ba za a nemi albarkar wannan yar ba.
Dole.
Mai albarka ce, mai daraja ce, wacce Allah da kansa ya ce na baka ita.
La ilaha illallah.
Na yi mata suna wance tun kan ta fito duniya. Kuma Qur'ani ma an yi irin wannan. Annabi Zakariya ba an ba shi ɗa ba, ya ce ismuhu Yahaya, sunan ɗan ma kan ka gani sunansa Yahaya.
Yaya. Ha.
Duk misalai ne Allah yake mana dan kar ka zo a ce kaza ka kwakwalwarka ta rinka baka wani abu. Allah dai ya irin wannan a Qur'ani waje bayan waje, an gane ai. Tana wata 7 a ciki, Khadija sai ta rinka jin magana a cikinta. Ta rinka jin ana ta maganganu a cikinta, ana magana, a'a. Zaid bin Harisa, na'am, kira mana ma'aiki. Ije kira manzo Allah, manzo Allah ce Khadija lafiya? Ta ce lafiya. Abin cikin nan fa magana ake.
Ha.
Magana ake a ciki. Na gani? An gane?
Na'am.
Sai ce yanzu kina ji? Ta ce eh, ya ɗan lafa. Yace to in kin ji ki kuma kira na. Sai in ji me ike cewa shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwana ɗaya ran na biyu kawai ta ji ana ta magana fa, ana lissafa wasu abubuwa. Zaidu kiran annabi, kiran annabi, hankalinta ya ta kai ta dawo sai ga annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaya aka yi? Ta ce magana fa ike fa.
La ilaha illallah.
Ƙara lafiya.
Kina ji? Ta ce gashi ina ta ji.
La ilaha illallah.
Ai magana a nan ta rinka fitowa ta nan tana ji ta kunnanta.
La ilaha illallah.
Kai bar da Fadima zai wannan.
Babu.
Babu mutum.
Yar Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
Alaiha salam. To kaga wannan annabi na zuwa sai ya ce daga rigarki. Ta daga sai ya ɗau kunnen sai ya kara ƙarƙashin cibiyar Khadija.
Na'am. La ilaha illallah.
Duk da an gane wani
Na'am.
Na'am.
yana ta ina ake haihuwarsa ta haka.
Na'am.
Haka zai fito.
Na'am.
An gane ai.
Na'am.
Sai da faɗi mata a zaune take haka zaman huɗu.
La ilaha illallah.
Annabi da ya kalla sai ga ta irin wannan zaman. Zaman huɗu ba.
La ilaha illallah.
Daram kuma ita Khadija ta ce wallahi ba ta taɓa jin wata naƙuda ta sakan ɗaya ba.
La ilaha
Irin wata junan ya ciwo a'a.
La ilaha illallah.
Kuma ga ta ba a zaune fa haka fa a zaune fa.
Hayya.
Subhanallahi. Shi yasa aka fiye ta ba mahaifa. Za mu zo gun.
Na'am shi.
Ba ruwa ba faya ba jini.
La saka da alkhairi.
A mahaifa ake tukunkuna, to ita ba ta cikin mahaifar.
Na'am.
Yaya?
Ta daban ce.
Ko kowa eh ta daban ce, kowa a mahaifa amma ba da ita.
Gaske.
To kaji annabi ya kara kunnensa sai ji ana cewa ana binta, ana aliya, ana batula, ana ɗahira, ana muɗahira, ana zakiya, ana muzakkiya, ana kaza, ana kaza, ana kaza.
Nana. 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 Allah ƙara lafiya.
Ƙara lafiya.
Tana ta faɗa sunayenta wanda kan ta zo duniya za a yi kiranta da su.
Na'am. Alaihi salatu wassalam.
An gane? To kaji sai annabi ce Khadija ta ce kake damu.
Na'am.
Ni ma sadda nake cikin mahaifiyata Aminatu ni ma na ji haka.
Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam.
Karki kuma damuwa, wannan yadda zaki haifa ai mamaki ma sai ta fito duniya tukun.
La ilaha illallah.
Ya baki ga mamaki ba sai ta zo duniya. An gane?
Na'am.
To wannan ta sa a sai dakar sai ta yi haƙuri.
Ran nan tana cikin ɗaki, sai da aka sai ta ga wani abu ya shigo mata. Tana ganin abun ya shigo sai ta fito. Dama ɗaki ne da rumfa.
Na'am.
Tana ɗakin da ya shiga ɗakin sai ta fito waje. Tana fitowa waje sai ga manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta ce wani abun na ga ya shiga, ya ce eh.
La ilaha illallah.
Kin san ko me? Ta ce ai ce rahama Allah ce. Ki koma za ta same ki.
Alhamdulillah.
La ilaha illallah.
Ta ce wani abu ne, ya ce na sani.
Noma.
Rahama Allah ce ya turo a zuba miki.
Mm.
Ka hannunki sai ya riƙe hannun sai ya shiga da ita ciki. Sai ta ga abun kawai ya naɗe kan ɗakin ta haka. Sai ya rinka dalalowa kanta.
Mm.
Yana zubowa, annabi yana shafa mata haka, yana shafa, yana shafa, ya shafe mata shi gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha.
Sai ce Khadija kin samu rahama ta Allah.
La ilaha.
Wannan ajiyar da Allah ya baki ya ƙara miki rahama akan rahamar da ya baki.
Gaske.
Alhamdulillah.
To wannan ƴar kace ba albarka bace,
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
kace ba rahama bace.
Rahama.
La ilaha illallah.
Duk wani sharifi na duniya kakasa ce.
Na'am.
Gaskiya ne.
Duk wani mai matsayi a duniya wannan da za a haife ta ɗin, ko dai na faɗa, ko jikanta ne ko hadiminta ne, yaranta ne, ɗan aikenta ne.
La ilaha illallah. Na'am. Na'am. La ilaha illallah.
Gaskiya ne shi.
To wacce mala'iku suke mata hidima?
La ilaha.
Kai.
Ai za mu zo kanta, so nake ta fito tukun.
Na shi. Allah ƙara lafiya.
Allah ka ji hidimar da mala'iku suke mata.
La ilaha illallah.
Allah da kansa iya Fadima hidima, za mu zo za ka ji abin da Allah ku yi mata.
Mun gode Allah.
Inda yau mahaifinta haka ya mata.
Mm.
La ilaha illallah.
Shi sa to kullum in an ce wannan ta shafi jinin annabi, to mutum ya kiyaye kakkai tunanin waɗancan su wane ne wai suna son ta kai ma ka kita.
Hmm.
A'a, wannan hauka ne. Ya annabi zai buɗe baki ce ka so Ahlul Baiti, ina ruwanka da wani? Wajibi ne dolanka ka so gidan manzo Allah.
Dole.
Musamman sai da Fadima, in baka so ta ba kai asara, ina ruwanka da wani?
Gaskiya ne.
Me annabi ya ce ma akanta? Shikenan magana ta ƙare. Ko ba haka ba ne?
Na'am.
Gaskiya ne.
To abin da Qur'ani ya faɗa kuma Buhari, Muslim duk sun rawaito, ni na gani
Na. Allah ƙara maka annabi. Amin.
irin wannan matsayin nata da manzon Allah ya bata.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me yasa muke so a rinka buɗe babun Buharin ana cewa annabi ya ce da Fadima kaza? Ai akwai.
To.
Tunda to ai mu mun gani kuma za mu maganas.
Jagora na masoya manzon Allah. Mm.
So nake sai na zo gun
Na.
Allah ƙara lafiya.
kaji inda Buhari ya rawaito hadisai akan maganar annabi Muhammad akan Fadima.
Allah ƙara maka lafiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Dan kaji yanda ya gaya mata. To ai su ne na ga ana takama da su ko?
Na'am.
Gaskiya ne shi ne ba.
Da magana ce Buhari ya rawaito ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
To kaji dalili. To sai da Fadimatu Zahra'u tana ciki. Allah yana zuba Khadija albarka da rahama dan darajar wannan yadda ta ɗauka a cikinta.
Na'am.
Nana.
Tunda wacce aka ce ita fa ta fi Khadijan daraja a gun Allah.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah.
To akwai kamata.
Babu.
Kaga an gama magana.
Na shi.
Na'am.
Ka dai ya faɗa ya fika.
La ilaha illallah.
Ya fika daraja a gun sarki Allah ai kaga yaya.
Babban magana.
Hmm.
To ƙarshen ba'amala shi sa wata kisa zan baku.
Na shi.
Alhamdulillah.
Ba na so in shiga haihuwa a yanki.
Na.
An gane wata ƴar kissa ce. Wani mutum ne da abokinsa haka suke kud da kud. Sai ce wannan kuɗi ne dirhami 20 zan kai wa manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hadiya ce na tare da dan shi. Za ka raka ni? Ice ai da nisa, amma tun da annabi za mu je.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hmm.
Suka to a kwana a tashi an zo wani gari sai rashin lafiya ta kama shi mai kuɗin sai ya mutu. Abokinsa ya murgina ya ɗeba kuɗi sa a jihunsa. An gane? Aka zo aka yi jana'izarsa. Sai ce da Allah yana so an nama hanyar Madina. Aka ɗora shi aka ya je har Madina.
La ilaha illallah.
Sai ce da Allah ina ne gidan annabi? Aka ce kaga wancan gidan?
Sallallahu alaihi wasallam.
Nan da gidan annabi.
Madina.
Yana zuwa to annabi ya fati.
Mun gode ya
Yana zuwa sai tadda sai dai Aliyu da Umar suna ɗan muhawara haka.
Talauta.
Yana cewa kai kaza kai kaza. Sai kamar dai kamar ba sa shiri haka yake gani shi wannan baban. Da sai ce wannan ba Ahlul Baiti ba ne. Wannan ba ahlul baitin gida. In ahali ne a za su yi wannan cece ku ce a junansu. Kai ba su ba ne. Sai ya juya. Sai ya koma masaukin da ya sauka. Ya ce kawai shi gobe zai tafiyarsa ije wa'ancan mutanen wancan da ya rako ɗin nan ije ya kai wa ahalinsa wannan kuɗin.
Na'am.
Ya ce ya je bai ga ahalin annabi ba. Sai ya kwanta da daddare sai ya farki an tashi alkiyama. Shi fa wannan wanda kuɗin yake hannunsa
Na shi.
Ha.
ana fafatawa an fito da wuta tana kuka babba ko ina hankali ya tashi ana take na takewa.
La tsare. La tsare.
Sai ga an zo gun hisabi an ba shi takarda a hannunsa na dama an ce tafi aljanna. Ya je zai shiga kawai sai ga mace ta yi haka
La ilaha illallah.
Subhanallah.
ta tsara ƙofar ta ce ina za ka? Ba za ka shiga aljanna ba.
La ilaha illallah.
Sai ce ke wace ce ki?
Taba.
An bani takarda. Ta ce ko me aka baka?
Ka sani wannan ranar tamu ce, aljannan ma ta baba ce.
Allah ƙara lafiya.
Tunda ta baba ce ta wace.
Alhamdulillah.
In na baka ta bayu, in na hana ka ta hannu.
Ta hannu. La ilaha illallah.
Wace ce ke? Ta ce ni ce Fadimatu Zahra yar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Fadima mene miki? Ta ce ka nuna ahalin gidan annabi ka ce su ba ahal baiti ba ne.
To.
Ka nuna Aliyu ka ce ba ahalin gidan annabi ba ne. Dan me za ka shiga aljanna? Ku kama shi. Ta ga an damƙar yana ku tsaya ku tsaya.
La ilaha illallah.
Aka buɗe wuta aka cilla ce "A'a!" Sai ya farka ya gan shi akan shimfiɗa. Eh, Allah ya nufi ya samu rahama kenan. Da ya waye gari sai ya ɗauko kuɗin nan ya zo ya sallama da Aliyu, sai ya ce da Aliyu kuɗi ne aka bayar a kawo.
Na'am.
Sai ce waye baka? Sai ya ce ni ne. Sai ya ce ba kai ba ne.
Na'am.
Ka san Ali sufi ne.
La ilaha
Sai ya ce ba kai ba ne.
Alillahi.
Baka taɓa mallakar wannan kuɗin ba.
Kayya.
Dirhami 40 baka taɓa mallakar su ba. Yace gaskiya ne. Abokina ne muna tafiya duk i ba shi labari kamar yadda na faɗa a baya.
Na'am. Na'am.
To ka ji dalili. Yace to me yasa da ka zo ka koma da su? Waye gaya ma? Yace na ga alama ne.
Kayya.
Ai shi sai dai Ali daga nan fa sai hango maka.
La ilaha illallah.
Mukashafi ne. An cire mahajubanci daga fuskarsa da zuciyarsa.
Karama Allah wajahu.
Shi sai dai Ali.
Amin. Amin.
An gane? To wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Sai ce gaskiya haka ne. To ka ji na yi mafarkin alkiyama duk ba shi labarin da na faɗa. Ba sai na maimaita ba. Sai wata mace kawai ta fito ta tsare min ƙofa. Ta ce ba zan shiga aljanna ba, na ce kai ba ahalin gidan annabi ba ne. To kai haƙuri. Na da kai ahal baiti ne. Wancan ma ka bashi haƙuri. Yace waye? Yace ni ban gane shi ba. Yace ba gane shi ba. Kamar ya yake? Yace mai dan jiki ne haka gaggausa, ya fi kaɗan tsawo ma kaɗan. Ashe Umar bin Khattab ne. Eh, radiyallahu an gane ai. Kawai sai Aliyu ce Fadima, a wata ruwa ce kina ina? Ice Batula ta ce, ice leko ki karɓi wannan, ki karɓi kuɗin zai bata. Da wannan yakan sai ya ce to wannan ce ka ganta nan, ita ce wannan. Eh, dama dan ya nuna mai ya ita ce i gani. To ka ji fa gidan Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah yanzu wannan, shi yanzu wannan za a gaya mota magana yadda da kai. Shi gani yayi da idansa kuma ya ga ya fada wutas, amma sai ya gan shi akan shimfiɗa. Sai ya zo ya warware wannan wuta a tare da shi.
La ilaha illallah.
Sai ya ce da Aliyu ita ce wannan ya kada wannan kayan ma wannan mayafin ma shi na gani a tare da ita.
La ilaha illallah.
Kuma ta yana yi shiga aljanna, kuma ta ce zabaniya a kama shi.
La ilaha.
To tun daga nan in kai mafarki da Fadima in ta baka aljanna wallahi ta bayu.
Ke Allah ya saka da kai.
In ka sake ta ce maka ban baka ba to kai asara.
La ilaha.
Ko ma ka gyara tsakaninku da ita.
Kai.
Duk wani wanda zai gaya ma magana a je shi ɗaya ba shi da nasin da zai baka.
Babu.
Wannan ko bai da hujja kawai ka rabu da shi. Alqur'ani hujjatul laka aw alaika. In baka da hujja magana ta kare. An gane ai. Shi yasa wajibi ne musulmi ya tsaya ya nutsu akan gidan annabi. Sai ya ce to Aliyu ya za a yi? Sai Aliyu ya ɗauko dirhami 40 ya ce to wannan an ce a kawo ahal baiti. Ta ce to ai kai ne. Ya ce ai ke ce.
Na.
Sai ce Hassan ce na mu zo. Husaini ce baba ce zo.
Ta.
Sai ya mika musu.
Shikenan. La ilaha illallah.
Sai Hassan shine babban.
Na'am.
To yaro ne haka. An gane ai. Sai ya ɗauki dirhami 5. Sai ce baba wanne ya ka a bai? Sai ce kai ya kasan wani ne ya kawo?
La ilaha illallah Muhammadur
Sai ce baba an nuna min wani ne ya kawo. Ka ji ba yaro ne.
La ilaha illallah.
To ai shi ne haka suke.
La ilaha illallah.
Wallahi duk wanne ya shafi tsatsan Annabi Muhammad haka iki.
Sallallahu alaihi wasallam.
To za sanye ma abu kai in baka rungume shi ba wa za ka riƙe?
Kayya. La ilaha illallah.
Ka gani? Sai shi kuma Husaini sai ce to baba ta ɗauki 20, baba ya ɗau 15. An gane ai. Ka ji rabon da suka yi da aka baiwa Umar nasa, ai Aliyu nasa, sai ya sallama da Umar, sai ya ɗauki dirhami 10. Sai ya ce wannan hadiya ce aka kawo mana gida, ni kuma na ɗauka na baka kyauta, ni na baka.
Gaskiya ne.
Su aka yi wa shi kuma yawa tunda shi Umar ba Ahlul Bait ba ne.
Na'am.
Gaskiya ne.
Wa'annan su ne Ahlul Bait nabi. Amma shi ana ce ma Ahlul Bait ne dan tabarrukan, dan neman albarka gida.
Na'am.
Gaskiya ne.
Amma su wa'annan daban suke. An gane ai. In an ce Ahlul Bait aka ce wa'annan to an rufe.
An
Duk wanda ka gani sai dai ya samu albarkarsu.
Gaskiya ne.
An gane ai. To ka ji dalili. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala. Sai shi wannan mutum sai ya ce Ali to a nemo mun afuwa gun Fadima.
Na zo na sauke nauyi kuma kai ahal baiti ne. A yi mun afuwa. Kar mu je ranar kuma ni na gani a zo a samu matsala. To ai gaskiya ya faɗa. Shi ne sai dai Ali sai ce Batula kina yana? Ta ce gani. Ka san ana ce mata Batula saboda tabattuli.
Na'am shi.
In an ce Batula kamar abin da yanke. Ka gane? Ta yanke duk wata mace ta duniya ba kamata. Ba ta haila. In ta haihu ba nifasi. Ƙanshin aljanna ne yake fita a jikinta. Na rantse da Allah in ta haihu.
Allahu akbar.
Ka koyaya.
Ya.
Ta haihu dai ka ji ƙarshen ƙanshin turaren aljanna. Ka ba fa irin wannan turarukan ba.
Kai.
Wannan aka fesa shi a nan sai kwana 40 da ka shigo sai ka ga yanzu aka fesa shi.
Na'am.
Na yanzu da aka fesa zai kwana uku huɗu ka ji babu. Ba ta taɓa yin ƙurji a jikinta tun da take. Saboda jikinta iki.
Ya.
Shi sa za dai mu zo kan faɗa.
Na'am shi.
An gane ai. Eh. To ka ji dalili. To shi sa dama na ki shiga ai.
Allah ƙara lafiya.
An gane?
Na ƙara maka annabi.
To ka ji dalili. Shi yasa sai Fadima ta ce to Aliyu duk abin da gana ma gaya masa. Ya ce a afuwar ki dai yake nema. Sai ta leko suka gaisa. Ya ce ki yi haƙuri ai mun afuwa. Ta ce shikenan ba komai. Ya ce ai ban gane shikenan ba. Ta ce ai tunda na ce ma shikenan an gama ai. Ya ce ai ni abin da nake so wancan matsalan nake so a ce. Ta ce an cire maka.
La ilaha illallah.
Ya juya ta ce je ka mun baka aljanna. Shikenan magana ta kare. So masu wannan matsayin ba su ake rikewa ba.
Ƙara lafiya.
An samu rikewa.
To ko yanzu wallahi kai mafarki da ita kakka roki komai ce ne Fadima aljanna ta kuce ba ni.
Insha Allah.
In ta baka ka tsira magana ka ta kare.
Shamayu.
Allah ƙara mana ƙaunar gidan annabi.
Amin. Amin.
Sai mu kwana a nan.
Allah ƙara lafiya.
Ko?
Na shi.
Eh, tunda ya ce lokaci yayi.
Ƙara lafiya.
Allah ƙara mana ƙaunar annabi.
Amin.
Allah ka ban mu da Ahlul Baiti.
Amin.
Allah ka cusa mana ƙaunar ahlul baitin nabi.
Amin.
Ka cusa mana ƙaunar sabon annabi.
Amin.
Allah ka ban mu da su lafiya. Duk abin da za mu yi tuntuɓe akan su Allah ka raba mu da shi.
Amin.
Alfarma annabi alaihi salatu wassalam. Yau manzon Allah salati. Alaihi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
La ƙara lafiya. La maimaita Madina. La jikan yaya.
Amin. Amin. Allahumma salli alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
La ƙara lafiya. Allah maimaita Madina. Allah ya jikan yaya. Labbaika wasu adaika. Jagora na masoya manzan Allah. Ba Adakawa ba, ba Bacirawa ba, ba Kano ba, ba Najeriya ba, ba Afirka ba, duk duniya annabi ne ya raɗa a ja da kai an ja da ikon Allah.
Duk duniya. Ƙara lafiya.
Albarkace ta Allah ta yi, kowa ya ja da kai ya ja da ikon Allah. Allah ƙara maka lafiya. Allah maimaita Madina.
Sai mu har gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.